Sarakunan nan, kamar da na faɗa a wancan magana, da suna ansa sunan sarakunan musulunci, suka zo su da kansu suka ce sun yadda sun dawo sarakunan gargajiya. Kuma yanzu muna cewa muna sarkin musulmi. To, wani irin musulunci? A gargajiya yake ko a musuluncen? Saboda kaga asalin ƙasan nan kafin ma Turawa su zo, sarakuna ne suke da iko akan duk talakawan ƙasa a kusan ko'ina a cikin faɗin ƙasar nan. To ya aka yi ma abun ya lalace, bacin magabatansu sun yaƙi sarakuna, an tirasa su, an ci su da yaƙi, an zo an yi abubuwa har da aka zo Turawa suka zo ba su iya raba sarakunan da da imaninsu da ƙimarsu da mutuncinsu ba daidai gwargwado. Ba su raba su da addininsu ba. Sai a yanzu za a zo a ce abin da waɗancan ba su yarda sun ansa ba, ba su ce sun tashi daga musulunci sun dawo gargajiya ba sai yanzu. To yanzu ina 'yan gargajiya da za su zo a ce ga ɗan uwansu ko ɗaya daga cikinsu an halaka shi, me za su yi? To kaga a nan babban magana take.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaba dangane da batu uku. Fara duba batu na farko, batun kisan mai martaba sarkin Gobir, wanda kusan na iya cewa shine batu da ludayinsa yake kan dawo duba da idda ya taɓa zukatan al'ummar Najeriya da ma sassan duniya, wanda kuma yake ƙara alamta cewa babu shakka fa wannan lamari kusan ya wuce dukkan tunanin mai tunani. Me za a tofa a kai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, abubuwa da yawa sun faru kuma suna ci gaba da faruwa. Kaga ko da lokacin da ka zo ka tinkare ni akan maganar sarauta ta Kano, na nuna maka tunda ni ban da alaƙa da sarauta. Ko nasaba ta ma wato ta jini daga sharifai, ba na sa baki a cikin harkar sarautarsu. Illa kawai daga shekara ko shekara ko lokaci zuwa lokaci haka, ko sau biyu zuwa sau uku a shekara mukan yi tarurruka. Kowa yi ɗan gudunmuwa da ya kamata yi ta faɗin albarkacin bakinsa. Kuma ana zaune lafiya, alhamdulillahi. Muna fatan Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe mu gama duniya lafiya mu cika da imani.
Amin.
To, amma tun da wani abu ne wanda ya shafi al'umma gaba ɗaya, to tilar a yi tsokaci a ga menene wannan. A duk lokacin da mumini ya tsinci kansa a cikin wani abu na tashin hankali, abu na farko da ya kamata yi shine yi tunanin me yi wa Allah, Allah ya jarabce shi da wannan al'amari da yake ciki. Cikakken misali shine lokacin da Malam Aminu Kano ya tura ni ce in je in dawo musu da mutanensa guda 10 da suka masa bore tsawon shekaru 30 suna tare. Amma yanzu ga lokaci da komai ya nuna a siyasance. Kuma ina tinƙaho da su cewa duk ƙasar nan ba masu mutunci da ƙima da imani da adalci za su iya taimakawa a gyara ƙasar nan. Amma ga sun masa yaji tsawon lokaci. Ya ce ni kaɗai zan je in dawo masa da su. A lokacin daga ni sai shi, sai ƙaninsa Na'ibi Wali Suleiman, wanda yake ya taɓa yin limamin Aliyu bin Abi Talib. Shine babban limamin na can kafin ya rasu. To, sai na nuna masa a lokacin ce, "Alga ta malam, kana maganar mutanen da kuka taso sama da shekara 30. Ni kuma yanzu da wuya ma a ce na wuce shekara 30 in na fi. Ta yaya zan je in tinkari irin wannan magana da kake gaya mun ta tsawon lokaci da kuke tare da su, wanda kafin wataƙila a haife ni ma kuke tare?" Sai ya ce, "Ba kuna tare da su ba a Chamber of Commerce?" Wato Chamber of Commerce, Industries, Mines and Agriculture ta nan Kano. Wacce ne shugabancinta tsawon lokaci a baya. Kuma na tsaka da daidai a lokacin shugabancin nata, ana maganar 1982, 83 ne. Sai da na ga ya ƙure ni babu yadda zan, ina tare da su ɗin wa'inda ya lissafa, irin su Malam Inuwa Dutse ne, irin su Abdulsamad Yusuf Ali, MT Waziri, Salihu Iliyasu da sauran makamantansu su dai 10. Sai Allah ya faɗakar da ni, na tuna masa, na ce, "To, alga ta malam, In as much as I can go, iya duk da koma wani irin dalili zan iya zuwa in samu waɗannan mutane in tunkare su.
Na'am.
Ina so mu yi tunani akan wata magana da ka taɓa yi.
Na'am.
Kafin a yi zaɓen da yake za a kafa gwamnati a Kano ta PRP, ka yi magana a Eldorado a wani gangami da aka yi da la'asar.
Na'am. Na'am.
Allah ya ƙaddara ina gurin. Ka ce ku ba wai sarakuna ne ba kwa so ba, ba wai sarauta ce ba kwa so ba. Yadda sarakuna suka lalace, da yadda suka lalata sarauta, shi ne ba ku yarda ba, sai an canja, sai an sake, sai an gyara.
Na'am. Na'am.
Ka ce misali, me za a ce da Sarkin Kano Abdullahi Bayero?
Na'am.
Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Na'am.
Me za a ce da Waziri Gidado? Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Na'am.
Me za a ce da Madaki Mamudu? Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Ka ce a lokacinsu an kama ku, wato da kai a ciki.
Na'am.
An kai ku gaban sarki, an ce kuna zagin sarakuna.
Na'am.
Sarki ya ce a kai ku gidan waƙafi sai gobe a dawo masa da ku.
Na'am.
Ya kasance aka je aka tsare ku.
Na'am.
Kafin goben nan Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya kirawo Madaki Mamudu da Waziri Gidado.
Na'am.
Ya ce, Waziri eh, Madaki eh, waɗannan yara da kace suna zagin mu, mutanen ina ne? Ka ce aka wasafa unguwanninku, unguwa kaza, unguwa kaza, unguwa kaza. Sarkin Kano yi mamaki ya ce, "Ah, unguwanni kaza, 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 wani lokaci iri kaza in mun yi hawa mukan je mu biyo ta gurin. Iyayensu da kakanninsu su rinka leƙowa ta kan soro ko taga ko ta kan bene, suna ta yi mana addu'a, suna roƙa mana Allah, Allah ya sa mu yi a kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ƙara mana imani. Suna cewa Allah sa su ga Annabi saboda sun gan mu." Aka ce su. Ya ce Madaki eh, Waziri eh. Ya ce babu shakka akwai abin da muka yi wa Allah.
Na'am.
Ya kamata mu yi tunanin me muka yi wa Allah mutanen suke mana addu'a, yau aka waye gari su suke zagin mu.
Na'am.
Mu tunanin duk abin da muke wa Allah na ba daidai ba, mu daina, mu gyara, mu tafi kan layi madaidaici. To Allah gata malam. Yanzu kai kuma sai kai tunani. Mutanen nan ka ce kun taho da su sama da shekara 30, amma sai a gabar da aka zo za su yi maka amfani, su yi wa ƙasa amfani, su yi wa kowa amfani. Kana farin ciki da alfahari da su, amma kuma suka guje maka. To kai kuma ya kamata ka yi tunani irin na sarki.
Na'am.
Ka ga me aka yi wa Allah, Allah ya jarabce ka da haka. Mutanen suka ɗauka duk ƙasar nan ba mai ƙimarka, ba mai mutuncinka a gurinsu suke biye da kai, da sa'anka, da ƙannenka, da 'ya'ya ko wasu wanda suke sun ɗan girme ka a ciki. Suka sa ka a gaba, har ka fahimci aƙibarsu da ƙimarsu da imaninsu da mutuncinsu. Da irin abu za su iya wa ƙasar nan na ceto ta daga irin duk wata halaka da ɓarna.
Na'am.
Yau aka ce kuma sun guje ka, sai ka tunani me ya faru.
Haka.
To haka dai aka gangada, ya sa ni a gaba, ya shawo kaina, saboda magana ce ta zo min nima gaba ɗaya ne kurum. Amma da na biyo Ali Suleiman sai da riƙa jin wani ya zama ina shabarin. To da ƙarshe dai na je har muka fahimci irin abin da ya faru na daga irin tuggun da aka yi a gefe, daga sama zuwa ƙasa, su suna tsakiya. To wannan magana ce ta misali. Sarakunan nan, kamar da na faɗa a wancan magana, da suna ansa sunan sarakunan musulunci. Suka zo su da kansu suka ce sun yadda sun dawo sarakunan gargajiya. Kuma yanzu muna cewa muna sarkin musulmi. To, wani irin musulunci? A gargajiya yake ko a musuluncen? Saboda ka ga asalin ƙasan nan kafin ma Turawa su zo sarakuna ne suke da iko akan duk talakawan ƙasa.
Haka.
A kusan ko'ina a cikin faɗin ƙasar nan. To ya aka yi ma abun ya lalace, bacin magabatansu sun yaƙi sarakuna?
An tirasa su, an ci su da yaƙi, an zo an yi abubuwa har da aka zo Turawa suka zo ba su iya raba sarakunan da da imaninsu da ƙimarsu da mutuncinsu ba daidai gwargwado. Ba su raba su da addininsu ba. Sai a yanzu za a zo a ce abin da waɗancan ba su yarda sun ansa ba, ba su ce sun tashi daga musulunci sun dawo gargajiya ba sai yanzu. To yanzu ina 'yan gargajiya da za su zo a ce ga ɗan uwansu ko ɗaya daga cikinsu an halaka shi, me za su yi?
Haka.
To kaga a nan babban magana take. Saboda ita rayuwa da take, ko dabbobi, misali dabbar daji, idan ta taɓa 'yan uwanta, ko ta yo kanka ne ta nemi fansa don ta kare kanta, ko kuma in ba ta iya ba ta gudu don ta tsira da ranta. To yanzu wanda za su yi? Gashi daga cikin talakawa talak aka samu masu mulkarsu, kuma aka samu daga cikinsu akwai gurɓatattu wanda suke kusan daidai da 'yan wato bindigar dajin, ko ma a sunansu ne suka rarraba aikin, wani ke mulkin, wani ke bindigar dajin. Tunda irin maganganun da ake faɗa ana nuna cewa akwai masana daga cikin masu yin dokoki ko masu yin mulkin jihar ma gaba ɗaya. Wato masu yin dokoki da masu zartarwa. To kuma ga da shari'a ta lalace, wace da da sarki da alƙalai duk tare suke tafiya. Komai na mulkin al'umma ina hannun sarki da alƙalai da karɓar haraji da jangali da ba da fili na ƙasa na gini da izinin gina ta da wato duba gari da 'yan doka da a ƙarƙashin basarake suke. To yau duk babu ɗaya. Saboda haka sai su tunanin me suka yi wa Allah, Allah raba su da wannan, ko ku su a kan kansu suka cewa a'a sun gaji, sun daina. To kaga kowane yake wa daɗi ba mai ishi ba.
Ba kamar Haka.
Saboda haka duk yadda wani zai zo ce zai kawo gudunmawa, sai mun ga wasu irin gudunmawa za su ba kansu tukuna. Magana ce ta cewa kowa ya ga irin abu da ke faruwa tsawon lokaci, kuma suna gani daidai da wani suka mana shugabancin da suka jefa ƙasar nan a masifa, suka amfana suka cutar da al'umma, suka amfana iyayen gidansu na wasu ƙasashe da yake maƙiyan Najeriya, maƙiyan Allah, maƙiyan bayan Allah na ƙwarai. Suna ganin abin da ke faruwa, amma saboda suna da buƙata ko suna da amfani, suna amfana da abin da muke ciki na masifa, na kisan da ake yi, da irin duk abin da ake yi, ba wanda yake magana. In ba haka ba, ina shugabancin ƙasa, ina shugabannin duk da suka yi shugabanci a baya?
Haka.
Tsaron kowanne ɗan adam a duniya ina hannun masu mulki. Ana yin mulki ne akan abu biyar don kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini na dukkan ɗan ƙasa, har da mazauna cikinta ba 'yan ƙasar ba, har da masu shigowa su fita don wata alaƙa ta kasuwanci ko su siya ko su siyar. Duk ɗayan da babu, to wannan gwamnati ba ta da wani amfani. A tarayya gashi, a jiha gashi, tunda su da kansu ke cewa gwamna shine chief security na jiha.
Haka.
To ina security ɗin da aka ba sarkin? Ko Abdulkarim Ɗayyabu ne saboda shugaban rundunar adalci ne, shine zai musu magana su a madadin su sarakuna? Duk a cikinsu ba adali. Ina sarkin musulmi? Wani ma yana cewa yi kuwa ice kowa ya fito a je a afka ɗan bindigar dajin nan.
Haka.
Ba mu ji ya yi ko ba har yanzu. Su kansu ba mu ji sun abin da suka shirya ba. Kuma amma cikin irin taron da aka ce ya kira ne aka zo da ya fito aka tare shi aka masa wannan shi kansa. Saboda haka ya ilahi, mu da muka saki muke ganin cewa muna da waɗansu magabata, kamar da ake cewa sallah daga liman take ɓaci. Idan liman ya gyaru sai kowa ya tafi a gyare.
Haka.
Idan liman ya yi sallah daidai sai kowa su yi sallarsa daidai saboda koyi. To yanzu me za mu koya a gun irin waɗannan mutane? Daga masu mulkin sarautar gargajiya, da masu mulkin siyasar, da masu mulkin soja, da ruwa biyu wanda suka yi mulkin sojan kuma suka yi mulkin farar hula.
No.
Suka tsiyata kowa, suka talauta masu cikakken arziki na halal, suka azurta kansu da iyayen gidansu. To kaga wannan shine babban aiki da kan sarakuna, mu ga me za su yi akan ɗan uwansa sarki.